Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar lauyoyi 'yan asalin jihar Kano ta aike da korafi kan dan majalisa Alhassan Ado Doguwa zuwa ga shugaban majalisar dattawa da na wakilai kan zargin kisan mutane a Tudun Wada yayin zaɓen 2023. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Lauyoyi sun bayyana cewa lamarin ya janyo mutuwar mutane da dama, don haka sun yi kira ga majalisar kasa ta saka baki domin tabbatar da adalci ga iyalan waɗanda abin ya shafa. Kungiyar ta roki kwamitocin shari'a, 'yan sanda da ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam da su shiga cikin binciken domin samar da adalci ga wadda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka ji raunuka. Hakan kuma sun buƙaci shugaban majalisar dattawa da na wakilai da su shirya taron jin rayoyin jama'a ko kuma su nemi cikakken rahoto daga rundunar 'yan sanda ko ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Kungiyar ta ja hankali da cewa a tsarin mulkin demokuraɗiyya babu wani da ya fi ƙarfin shari'a. Rashin yin adalci ko barin wannan zargi ya tafi ba tare da bincike ba mai zurfi, hakan take doka ne kuma zai lalata tasirin shari'a. Lauyoyin sun gabatar da wannan takarda ne biyo bayan kai takarda ofishin kwamishinan shari'a na jihar Kano da hoton wadda lamarin ya shafa, don haka ne suka aike wa tagwayen majalisun wannan korafi domin ɗaukar mataki. A ƙarshe lauya Dr. Ja'afar Sadiq, wadda ya sanya hannu a madadin ƙungiyar, ya ce yana fatan majalisu za su bibiyi hakkin jama'a da abin ya shafa. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.